Masha Allah, masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatuhu a karo na takwas. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan shiri na Duniya Labari, shirin da yake kallon labarurrukan da suka faru tare da 'yan uwa maza da mata, wanda kuma kamar yadda muka riga muka ji a cikin wannan tattaunawa da muke da wannan bawan Allah wanda yake bamu labari game da gwagwarmayar rayuwarsa, kuma mun ji a shirin da ya gabata ya ba mu labari akan abubuwa da suka faru da shi daban-daban, wanda mun dai ji ya riga ya taso ya zo wajen mahaifiyarsa, ma'ana gurin da mahaifiyarsa ta yi aure na uku, kuma a wannan waje ma dai yana fuskantar ƙalubale, ƙalubale musamman a wajen wato kishiyar mahaifiyarsa. Sai dai a lokacin da mijin mahaifiyarsa ya gina gida, ya ce matan nasa su koma can. Ita kuma wannan kishiyar mahaifiyarsa ta ce tabbas ba za ta koma ba, ba za ta taɓa haɗuwa da ita wannan mahaifiyarsa ba. Al'amarin da ya sa ita mahaifiyar tasa ta koma, wannan bawan Allah kuma ya yi tunanin cewar shi ma fa ya bi ta, ya kuma koma sun ci gaba da rayuwa a wannan gida da mijin mahaifiyarsa ya gina. Kuma kamar yadda ya riga ya ba mu labari a shirin da ya gabata, shi wannan mijin mahaifiyar tasa ya ci gaba da yin al'amura tare da shi. Sai dai a lokacin da ita wannan kishiyar babar tasa ta dawo, ta ci gaba da haifar masa da matsaloli, wanda kuma har ya ce suna kwana a shago ya ta ganin irin abubuwa daban-daban game da abokanan kwanan nasa, har ma kuma ya yi tunani na ya kama shago, ya kuma kama, amma dai a nan ɗin ma dai bata bar shi ba, inda yake zargin wannan shago na ƙawace ga ita wannan kishiyar babar tasa. Ya ce ta yi kutun-kutun ta sa an karɓa wannan shago, amma an fara masa ne da ƙarin kuɗi, wanda shi kuma yake ganin duba da irin abubuwan da suke damunsa ba zai iya ci gaba da wannan ƙarin kuɗi ba. Har ma kuma ya ce mana daga nan kuma kangwayen mutane can yake kwana. Muka tambaye shi kuma to ya ake yake kwana, yana tambayar masu kangwayen ne? Ya ce eh, idan ya san ka zai tambaye ka, idan bai san ka ba kuma zai shiga ne ya je share guri ya ci gaba da kwana. To anan dai muka tsaya a gurin da yake tsaka da bamu labari yadda yake yi idan ruwa ya sauko ko sanyi. Yanzu kuma za mu ɗora. Sai ku biyo mu a cikin wannan tattaunawa tare da ni Mu'azu Musa Ibrahim. Barkanka da shigowa a karo na takwas cikin wannan shiri na Duniya Labari.
Assalamu alaikum. Barkanku da safiya masu sauraro.
To mun ji yadda a shirin da ya gabata kake tsaka da bamu labarin cewar a kwangayen mutane kake kwana, kuma mun tambaye ka akan maganar ruwa da kuma sanyi. Ka ce wani lokacin ma ruwan idan ka rasa gurin da zaka fake haka kake bari kana ji kana gani ya dake ka. Maganar sanyi kuwa ka ce haka nan dai kake kwana. To anan muka tsaya a shirin da ya gabata, wato shiri na bakwai kenan. Yanzu kuma a shiri na takwas za mu ɗora. Daga nan bayan ka jure wa sanyi da ruwa, ya aka yi kuma, ina kuma labarin naka ya ci gaba?
Gaskiya ba na ƙare wannan sanyi da abin nan, sai na shawara. To yanzu me ya kamata ne, ya za in samu shago yanzu kenan? To ina cikin wannan shawara, cikin ikon Allah sai Allah ya kama wani aboki ne kuma da ƙara samun wani abokin da ya A wannan unguwar.
a wannan unguwa.
Sai yake ce mun gurin kwana, nake ce mai da Allah za in samu gurin kwana da ringa kwanciya. Sai ce mun to yanzu dai ya ce za su dai a sanya ci za a yi dai gurin ɓangaren gurin kwanan shago. Na ce mai sabo, ya ce mun to kai yanzu ba nan bane gidanku? Na ce mai kai, na ce ai gidan namu ne, ka san akwai mutane da ba nuna mai dai ba gidanmu bane ba. Na nuna mai, na ce mai to gidanmu akwai mutane da yawa ne, shagon gidan kuma ya yawa. Ya ce ai kamata a ce shagon gidan na akwai guri da yawa, tunda ku kuno ne gaba ɗaya. Nake ce mai ai akwai wasu, ba mu kaɗai muke kwana ba. To cikin ikon Ubangiji sai aka samu shagon. Da aka samu shi kuma ina kwana a ciki. To shagon dai wani abokinsa ne shi ma.
Ya kama shi ma can dai garin sai da nisa dai haka. Shi kuma ba ɗan Kano bane ba, sai ya kama. Da ya kama muke kwana da shi haka, yawan kwana yawan kwana haka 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 haka. Ashe shi ma shagon biya yake.
Shi ma wannan abokin nasa.
Shi ma wannan abokin nasa shi biyan shago yake. Ni na ba shago kyauta nake shiga nake kwana.
A wato kana kwanan kuɗi kenan?
Eh, ina kwanan kuɗi ba sani ba. A lokacin sai ya ce zai tafi gida. Da ya ce tafi gida sai mun shagon a hannuna.
To kai duk kwanciyar da kake yi baka taɓa lura cewar wannan shago ba nashi bane haya yake, ko baku taɓa wannan hira da shi ba?
Eh, ai ban taɓa yin hira da shi ya ce mu wai shagon nan biya yake ba. To a lokacin nan kuma da wannan ƙalubalen zai tona shagon, shi kuma a lokacin ita kuma ƙanwata ita kuma ta baro can ɗin gidan namu ta dawo ita kuma gurin mahaifiyarmu.
Ta dawo wajen mahaifiyarku.
Ta dawo gurin mahaifiyarmu kenan.
To amma baka ganin kai a wannan lokaci zaman ma a can zai fi mata daɗi, duba da kai ma da ka dawo wannan gida ga irin ƙalubalen da kake fuskanta, bata shawarce ka bane kafin ta dawo?
Gaskiya a lokacin bata shawarce ni ba ta dawo.
Kawai ganin ta kuka yi?
Ganin ta kawai muka yi.
A lokacin ita za ta kai shekara nawa?
Gaskiya a lokacin za ta kai shekara 17.
Kai kuma fa?
A ni a lokacin ina da na kai 20 haka ko da na ɗora dai 20 dai haka zan iya ce ma a lokacin.
Mun ji ka ce ƙanwarka ta dawo wannan gida, ya aka ƙare kuma?
Eh to gaskiya lokacin da ƙanwata ta dawo gidan nan, to a can baya ina baka labarin wannan comment ɗin da na ce ma tana shekara aji 4. To ashe 5 ta shiga, to kuma karatun sai zamanto ya tsaya.
Gaba ɗaya karatun ya tsaya?
Gaba ɗaya karatun ta ya tsaya.
Wato a makarantar primary school kenan?
A makarantar primary school ya tsaya karatun ta a wannan tsukin. To da ta zo nan ta dawo sai nake tambaya ta ya magana karatunki yanzu a ina kike, ina kika kama? Sai take ce min ai karatu ma yanzu tun tana aji 5 ta daina zuwa, saboda me ba a biya, in an ce a kawo kuɗin PTA da waye duk ba a biyan wannan.
Amma ba ka ce da kai da wata 'yar uwarka kun ci gaba da tallafa mata ba?
Eh to ai wacan 'yar uwar tawa ta riga ita kuma gurin take ta canja guri, ta yi can ita ma da nesa, kisa gaba ɗaya taimakon tallafin ya janye. Shine abin da sani kuma ga gargaɗin da aka min kan na ƙara, ni kuma ban ƙara ba, shine abin da ya saka.
Wato kar ka ƙara zuwa wannan gida ma da tunanin ka kai wa ƙanwarka tallafi.
Yawwa, shine kuma abin da ya hana ni zuwa in je in taimaka mata.
Ita mahaifiyarka tana sanin halin da ƙanwarka take ciki a wannan lokaci?
Eh gaskiya mahaifiyata tana sani, dan ina ga mata, in na ga mata wani zubin gaba ɗaya hankalin ta tashi yake yi.
Ita ba ta tunani na ta tashi watakila tunda ai kai ne aka ce kar ka ƙara zuwa wannan gida, ta je ko da ita wannan ƙanwa ta ka su haɗu a wani gida ta kai mata tallafi?
A gaskiya ita ma a lokacin an tashi ta ce za ta je, iyayenta gaskiya an suka ji labari za su saba mata. Shine abin da ya saka ita ma bata yi wannan niyyar cewa za ta je din ba.
Ba ta zuwa.
Ba ta zuwa gaskiya.
To mun ji ƙanwar taka ta dawo, ya aka ƙare kuma?
Eh gaskiya lokacin bayan ta dawo ta zo nake tambaya take ce min ai gashi gashi, sai nake cewa to yanzu dai za a ƙoƙari a mai da ke makarantar nan ko aji 5 sai a kai ki, duk ba na bane ba. To a lokacin da Allah ya taimaka cikin ikon Ubangiji sai aka kai ta makaranta.
Kai ne ka ɗauke ta ka kai ta?
Gaskiya ba na ɗauke ta na kai ta ba, mahaifiyar mu ce ta ɗauke ta ta kai ta a lokacin da ni dai kawai dai na bada na ce duk abin da ya kasance na tallafi gashi nan dai a tallafa mata kawai, abin da na ce musu kenan.
To amma ka ce ta yi shekara 17 a wannan lokaci, aka kai ta aji 5 na primary school.
Eh gaskiya a lokacin aji 5 aka yi ta na primary school.
To amma ta ɗora ɗin ta ci gaba da karatun kuma an samu sakamako kamar yadda ake so?
Eh gaskiya ta ɗora, ta ci gaba da karatun, ta yi comment ɗin ma, at least ta ci gaba da karatun. Dan ƙarshe dai ana nan ta ciko cikon dai a ɗora ta ci gaba da ɗora karatun dai.
Wato har yanzu dai bata ɗora ba, amma dai ana da buƙatar ta ɗora ɗin.
Eh gaskiya har yanzu dai bata ɗora ba, amma ana nan ta buƙatar za ta ɗora ɗin.
Ita wannan ƙanwa taka da ta dawo wannan gida bata fuskanci ƙalubale ba musamman a wajen ita kishiyar babarku da suke wannan gida a tare?
Eh gaskiya ta fuskanci ƙalubale da yawa. Da yake da Allah ya taimake ta dawo, ita duk abin da aka saka ta, ita kuma tana da wani abu guda ɗaya ne, duk abin da mahaifiyarmu ta saka ta ita ba yi take ba sosai, sai wata abin da matar ta saka ta.
Ita ƙanwar taka?
Eh ita ƙanwatawa.
Wato idan mahaifiyarka ta sa ta abu ba dole bane ta yi watakila, amma idan ita kishiyar babarku ta sa ta aiki sai ta yi.
Eh saboda ta fi cin tsoronta ne.
To amma hakan ni sai nake ganin kamar A ita ma kamar ta ɗau wani layi daban kenan.
Eh, to ka san aka ce yanayin mace, duk lokacin aka ce mace bata girma a gurin mahaifiyarta ba, to akwai wani ƙalubale da irin wani halayya da za ka gani dole mahaifiyarta sai ta haƙuri da wannan abu. To irin wannan abin ne ya faru da ita.
Kuma ita tunda ana mata biyayya, ana mata aiki da sauransu, sun ci gaba da zaman lafiya da ita.
Eh, sun ci gaba da zaman lafiya da ita. Dan wani zubin in suna dan hayaniya su dai irin ta mata da ba za a sa ba da baba tamu, za a ce ai yarinya ta fi ta irin hankalin naka.
Wato ita kishiyar babarka sai ta rinka cewa kanwarka ta fi mahaifiyarku hankali?
Eh, gaskiya ta rinka cewa ta fi ta hankali saboda tana yi mata aiki abin da take so. Da ta ce mata kaza ta yi mata sosai, shine abin da ya saka.
Daga nan ina aka dosa kuma, tunda mun ji ita ta dawo gida tana biyayya, duk da dai za a iya cewa biyayyan ya canja. An san ɗa da biyayya ga iyaye, amma ita a nan ta ɗan sauya ta koma wajen kishiyar babar. Kai a wannan lokaci, tunda kai ka san dai biyayya ga iyaye ya kamata a ce farko tukuna an yi kafin a je ga wani, baka taɓa samun ita yarinyar kai mata faɗa akan cewar lalle ya kamata a ce tana wa mahaifiyarka biyayya ba, domin mahaifiyarka ita ce ta haife ta?
Gaskiya ina samun ta, ina mata magana. Ina ga mata, ina ce mata bai kamata a ce mahaifiyarki a kodayaushe kamata a ce kina share mata hawaye. Saboda tunda kika taso karan kanki, karan kaina na taso, har yanzu baki taɓa ganin mahaifiyar mu yau gashi ta daina hawaye ba, kullum a cikin kuka take. Na ce ya kamata a ce yanzu kin zauna, mun zauna da ni da ke, mun samu mun saka ta cikin farin ciki da dariya, ba mun saka ta kuka mu ƙara mata wani kukan akan kukan ba. To a lokacin neman ta dai magana dai haka za ta ji. To dai ka san shi a rayuwa abokanai suna taka rawar da wani zubin suke gurɓata aka rayuwar mutum. To irin wannan abin shine so ya faru da gaskiya.
Ta haɗu da ƙawaye.
Yau ta haɗu da ƙawaye.
To amma a ɗakin wa take kwana? Ɗakin mahaifiyarta take kwana ko ɗakin ita wannan kishiyar babar tata?
A lokacin da a ɗakin mahaifiyarmu take kwana. Duk abin da ya tashi mahaifiyarmu ce take mata gaskiya.
To amma wajen ɓangaren aikace-aikace shine kuma sai ta je ta rinƙa yi ma ita kishiyar mahaifiyarku.
Eh, inda ɓangaren aikace-aikace ne kawai zuwa ta yi kishiyar mahaifiyarmu, ba za ta yi wa mahaifiyarmu ba.
To ka ce kamar ta fara haɗuwa da ƙawaye wanda kamar sun ɗora ta a wani layi. Wasu abubuwa ne suka ɗora ta akai?
Eh, gaskiya ta haɗu da ƙawaye sosai. To kuma yanayin ni akwai wanda sa ido da kuma yanayin takura. To shine abin da wannan takura da ne mata gaskiya a rayuwarta ta taka gudunmuwa domin me? Domin tsare mutuncinta.
Wato kai kullum kakan yi ƙoƙari ka ga ka ɗora ta a kan hanyar da ta dace. Ƙawayen nata kamar wasu ɗabi'u ne da su wanda kake ganin bai kamata a ce tana mu'amala da su ba?
Eh, ƙawayenta abin da yasa ɗabi'un da yasa bai kamata ce tana abin da su ba, saboda a cikin ƙawayenta akwai masu gaya wa iyayensu magana. To kuma kaga dai idan aka ce ƙawa tana gaya iyayenta magana, ke ma za ki iya gani ai ba komai ba ne ba. To kuma sannan akwai wanda a cikin su mafi akasarin su wasu duk munafukai ne, sannan kuma ba sa son karatu. Haka suke. Ita kuma yarinya tana son karatu. Kuma sannan lokacin sallah ko kuma mahaifiyarta ta kira ta, idan da dare ya je samu guri kawai kwararo kawai su zauna, kawai su zauna a cikin layi kan layi kawai haka suke. Shi ne kuma abin da ya kamata na ga bai kamata a ce irin wannan kanwa mutum tana yi ba.
To ka yi ƙoƙari kuma ka raba ta da waɗannan ƙawaye?
Eh, gaskiya na yi ƙoƙari, dan saboda akwai wani lokaci na je ƙwallo, da yake ma'abocin ƙwallo ne. To na je bal na dawo, na ce mata kafin na tafi kan na ƙara ganin ta ta zauna a waje har na je ƙwallon dawo in ganta a ƙofar gida. To lokacin na je ƙwallon na dawo, gaskiya na tarbe ta a ƙofar gidan nan. Dan na mata kaca kaca a gaban ƙawayen nata, su ma dan gaskiya su ma daga ita su dan gaskiya jikinsu ya gaya musu.
Zane suka yi gaba ɗaya?
Ai gaba ɗayan su zane su ne wallahi.
Da kai hakan ka yi maganin abin?
Eh, ai hakan da ne aka samu sauƙin abin. Da sun duba tayin ma ga cewar na kusan dawowa, kawai za ga gaba ɗaya kawai bana ganin kowa dai a yankin, kawai kowa ta faru kokinsa.
To ita wannan ƙanwa taka ya take yi da irin gurɓatattun samari haka? A duba da su ma wani lokacin suka rinka taka muhimmiyar rawa wajen gurɓata tarbiyyar su yara ɗin.
Gaskiya da yake ni ma'abocin zama unguwa ne, kuma a kowane lokaci ina cewa in ma zan tafi akwai wani abokin da nake cewa ya ringa samun ido akan Ina ƙanwata take zuwa. Haka 'yan ƙawayenta akwai wata mai hankali da na samu nake tare Allah ki ringa kulan mun shiga da ficenta kawai, duk ina take ki ringa ɗan luran mun ina ta shiga. To da gaskiya ɓangaren samari in mutum ya zo gurinta ko kuma ni labarin zai zo, to fa ranar ba ina zan je.
Ba ka zuwa ko ina?
Ai ba na zuwa ko ina, samun guri nake in zauna. Idan ya zo to ba za ta fita ba, ni zan fara fita.
To in ka je ka ce mashi me?
A'a, ai na je ni kuma gurinsa, in dai mutum ne, duk mutumin da ya zo gurin kanwa ka dama ni na je gurinsa gaya mai nake fa kawai inda gaske ya fito kawai a zo abin da za yi.
To amma kai ya za a yi mutum ya fara zuwa wajen kanwar ka rana ɗaya kuma ka ce ya fito ai aure?
Eh to ai akwai matakin da na ɗauka ne. Saboda akwai wani lokaci ne wani wasu yaga sun zo suna hira ta banza da tofi, amma idan mutumin da ya zo rana ɗaya ka ce me ya turo, ko kuma ya zuwa na biyu ka ce ya turo, to a lokacin za ka fa ba za ka ƙara ganin sa ba fa, ya gudu.
Eh, wato inda gaske yake zai turo ɗin, in ba da gaske ba ne kuma ba zai ƙara zuwa ba.
A inda gaske yake za ka gan shi ya dawo, amma ba da gaske yake wallahi ba za ka gan shi ba, guduwa zai kawai.
To a wannan lokaci ita kanwar taka ta seti dai kamar yadda kake so ko?
Ni gaskiya a wani lokacin ta setu, da in za ta yi shawara ba za ta yi da ni ba. To amma da Allah ya taimaka cikin ikon Ubangiji ina waya mata da kai, sai Allah ya taimaka cewa in za ta yi shawara tana zuwa tana yi da ni. So ni kan kaina in nemi shawara a gurin mahaifiyarmu nake nema.
A kenan da ta dawo wannan gida, kai ma ka zama abokin gabanta ne yarinyar?
Eh gaskiya farko na sha gwarma sosai saboda na zama to abokin gabanta. Da ni da ta kawai sai dai ga wani zubin ana kallon kallon ta Bahaushe ake cewa da irin wannan abun na zama to kamar abokin gabanta gaskiya. Saboda can mace tana gaya mata cewar wancan dan uwan naki kika bari zai miki kaza, zai miki kaza, da irin wannan abun tana dora ta akan hanya. To shine abin da ya saka.
To mun ji yadda aka kare a wannan gida bayan dawowar ita wannan kanwa taka. Daga nan kuma ina labarin naka ya dosa?
Eh to bayan gaskiya an ta dawo gidan daga nan to fa labari ya ƙara ɗora.
Kamar ya?
To gaskiya daga nan maimakon ƙalubale da ta gidan nan, ƙalubale ya ƙara samun sauƙi, a'a ba zai ƙara samun sauƙi ba.
Ƙalubale ga kai koko ga ita wannan kanwa taka?
Gaskiya dai ƙalubale zan ce ma ga mu gaba ɗayan mu dai.
Da kai da ita gaba ɗaya?
Gaba ɗayan mu har mahaifiyarta ɓangaren abinci.
Ɓangaren abinci a wannan gida, to ita mahaifiyarku ba mijinta ne a wannan gida ba?
To mijinta ne a wannan gidan, mahaifiyarta mu baya ba su abincin rana sai dai na dare. Da safe ma ba sa yi, sai dai kowa ya nema. To irin wannan abin shine ƙalubalen ne kuma da ya danno min a wani lokacin. Ya zamanto sai na fita na je na samu zan kawo a dafa a samu a ci. Haka nake yi. Duk da wannan dai haka nake ta kuzubu kuzubun zuwan taimaka musu in ba su su ci a wani lokacin.
Wato kai ne ka zama mai kula da al'amuransu musamman ta ɓangaren abinci.
Eh gaskiya ni ne na zamanto mai kula da al'amuransu ɓangaren abinci gaskiya.
To amma ɓangaren lafiya fa, idan aka ce wani ya wayi gari ko ita mahaifiyar taka ko kuma ita wannan ƙanwa taka ba lafiya?
Eh gaskiya ɓangaren nan ma rashin lafiyar su gaskiya ina taimaka musu sosai daidai gwargwado. Saboda wani zubin zan bara kuɗi a je asibiti ko kuma in bara a je a gwaji a ga me yake wakana, duk irin wannan ɓangaren magunguna duk ina tallafa kuɗin sai musu gaskiya.
To mu je gaba, bayan kana tallafa musu, wani abu ya ƙara faruwa ne na ƙalubale a gidan?
Eh gaskiya wani abun ya ƙara faruwa na ƙalubale.
To kamar me?
Gaskiya na farko abin da ya ƙara faruwa ma shine yawan haka cece kuce da faɗa haka ita kanta yarinya kenan, ita ƙanwata.
Ita ƙanwata ka da wa suke cece kucen?
Yawwa, cece kuce irin haka da 'yan gidan, ka gane irin abin da ba za a rasa ba. To kuma mahaifiyarmu abin nan yana damunta. Kuma mahaifiyarmu takamaimai tana da ciwo haka, kamar a ce misali hawan jinin haka, wani zubin ta san mata kamar ba za ta yi ba. To kuma duk irin shiga yanayin damuwa ne.
Wato kana ganin ita wannan ƙanwa taku da ta dawo wannan gida, abun ku yi ƙoƙari ku kwantar ma mahaifiyarku da hankali ya zama ta samu kwanciyar hankali. Kamar ta ɗora da ci gaba da musgunawa zuciya na mahaifiyarku kenan, na sa ta a tunani da take yi.
Eh gaskiya dai ta ɗora ta akan wannan hanya. To amma cikin ikon Allah ana ta ƙoƙari dai, ina ta ƙoƙarin ga za in cire ta daga cikin wannan damuwar da take saka ta. Kuma ita kanta babban farin cikin da take in na ɗan fita za a samu ko ya na fita hankali na gaba ɗaya na kansu, ya za a je a samu. Can ga can gwarmai da ake sharar rayuwa.
Ita ƙanwata ka kun samu damar shawo hankalinta wajen tsaida wannan baƙin ciki da take sa mahaifiyarka?
Eh gaskiya ina ƙoƙari ina shawo kanta, saboda ni ne kaga a matsayin kamar babba. Ina ƙoƙarin shawo kan mahaifiyata, ba wai ƙanwata ba kenan.
A to ita ƙanwar taka ba ruwanka da ita?
Eh, ƙanwata ba ruwa da ita ba. In abe tashi nata zan yi mata man. Ba zan ce ai ba zan mata ba, tunda matsayinta na ƙanwata dole zan taimaka mata a rayuwarta.
Amma dai har yanzu ƙanwar taka tana tare da mahaifiyar taka ko?
Eh, gaskiya dai har yanzu dai ƙanwata dai yanzu za a ce dai tana tare da mahaifiyarta ne.
Ka ce za a ce, kamar akwai shakku kenan.
A ba kamar ma'ana akwai shakku ba ne ba.
To amma suna tare ba ta mata biyayya yadda ya kamata ne?
A gaskiya ta gyaru. Dan nan ce ma gaskiya yanzu tana yi mahaifiyata biyayya sosai da muna ƙoƙari domin mu kwanta mata da hankali sosai da sosai.
Duba da zaman ku a wannan gida na mahaifiyarka, kusan ga ƙalubalen da aka ci gaba da samu. Baka ganin watakila zargin da ake maka na baya cewar wani lokacin fa kana taka rawa wajen mahaifiyarka a ce ta fita daga gidan miji da sauransu? Baka ganin yanzu zaman da kake yi kamar zai iya haifar mata da matsala?
Eh, za a iya ganin wannan. To amma duk lokacin da aka ce gashi na tafi na ban mahaifiyar nan ta, to gaskiyar magana akwai lokacin da na yi tafiya na ɗan tafi wani wuri ɗan nisa nan ma.
Ina ka tafi?
Na ɗan fita daga Kano haka, na ɗan yi nisa dai haka.
Ai watakila mai sauraro zai ji ina ka tafi kuma me ka je nema a can ɗin?
Eh, gaskiya na fita neman kuɗi ne gaskiya.
A ina?
Gaskiya na shiga kudu kenan.
Legas ko Kurmi ko ina ka je?
Eh, gaskiya na tafi Legas. Kuma Legas shi ma shigar da na yi na tarar da wasu ƙalubale iri-iri shi ma a Legas ɗin dai. Gaskiya.
A Legas ɗin?
A Legas ɗin.
To misali lokacin ana tsaka da wannan abin ka tafi Legas ɗin, mahaifiyarka ka gaya mata?
Gaskiyar magana ban gaya mata cewa zan tafi Legas ba. Gaskiya. Na gaya mata dai, na ce mata zan tafi Jigawa kawai aiki dai kawai shikenan. Abin da na ce mata kenan.
Legas ɗin wani ne ya ja ka kuka tafi?
Gaskiya Legas wani mai gidanmu ne, ko in ce wani ne ya ja mu gaskiya muka tafi can Legas ɗin domin na waje mu yi aikin kuɗi. Shine abin da ya sa ni kuma na tafi domin in je in samu kuɗin don taimaka masa, abin da ya sa kenan.
Wato sai ka bi shi kawai sai Legas.
Wallahi sai na bi shi kawai sai Legas.
To amma duba da ka riga ka san mahaifiyarka ga irin halin da take ciki, tunda ka ce kai kake fita ma ka je ka samo abinci a gidan nan dai ana ba su abincin rana ne kadai, amma na dare da na safe sai dai watakila ƙoƙarin da kai ka ciyar da kanku. Da za ka tafi ka bar ma mahaifiyarku wasu kuɗi ne wanda za ta yi ƙoƙari ɗin ta ci da kanta?
Gaskiya da zan tafi na taraji abinci na ɗan aji musu, na ce musu gashi nan insha Allah na je na fara aikin nan. Da yake a lokacin na je na ƙoƙari na buɗe banki, na ce insha Allah wani ƙoƙari ne aiki zan ringa turo musu da abin da su ringa samu suna ci a cikin su.
Wato ka buɗe banki, idan ka je ka samo kuɗinka kana ɗan tarawa.
Eh, ina ɗan tara gaskiya a ciki. Shine abin da ya saka a lokacin zan ringa turo musu, shine tafiyar da ma kenan.
Wato sai ka tattara ka tattara ka tafi.
Eh, gaskiya na tattara na tafi.
To amma ka san fa za ka bar gari, musamman ka tafi Legas, ita wannan ƙanwa taka a lokacin kana tsaka da ƙoƙari na ka ɗora ta akan tarbiyya, musamman ta daina sa mahaifiyarka magana da tunani da sauransu. Baka tunanin a lokacin idan ka tafi ita wannan ƙanwa taka za ta iya komawa wannan abu, musamman na wannan zaman layi da sauransu da kace, kuma gashi ka ce samari ma idan suka zo aka aiko ta zo kai kake fara fita? Baka tunani duk wannan abubuwan tunda yanzu baka nan za a iya samun matsala?
Eh, gaskiya a lokacin nan kaina ni ma na yi tunanin wannan. To amma a wannan tsana duba na ce to kawai na ce zai bari in tafi dai, domin in na zauna yanzu ana na ce hankali na zai rabu gida biyu ne. A lokacin an kwatanta mu an ce mun nan samu kuɗi masu yawa, wanda aka kwatanta mu aka ce mu in na zo zan taimaka wa mahaifiyata da wayewa, shine ne kuma abin da ya sa na tafi kenan.
Wato sai ka tafi Legas.
Sai na tafi Legas ne kuma.
To ka ce da ka je can akwai ƙalubale kuma a Legas nan da can ma fa ka cimma.
A gaskiya can ma Legas na cimma ƙalubale sosai. Labari ne mai zaman kansa.